Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa, inda za mu ci gaba a kashi na 9. Da safe bayan mun gama kalaci, muka shiga ɗakin Mama Inki da ni da ita, na bayyana mata komai da komai, na ce sai a mayarwa da Alhaji Kabir kuɗinsa, amma ta nuna mini sam waɗannan kuɗi ba za ta iya mayarwa Kabir da su ba. Sai ma ta haɗa mini har da waɗancan 500 da ya taɓa bani. Ta ce in kai wa mahaifina, shi ya san dabarar da zai yi a kai ba tare da ya ɓata wa kowa rai ba. Kin ga idan sun amince da Aliyu shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Da ƙyar ta shawo kaina na yarda zan tafi da waɗannan maƙudan kuɗi. Amma ina ma dai a ce ita ta tafi da su, idan ta tashi zuwa Malumfashi ta kai musu, ta yi musu bayani da kanta. Na yi tunani a wannan zamanin waɗannan kuɗi sun isa mahaifina da mahaifiyata su ziyarci ɗakin Allah mai girma da su, amma saboda ƙin da nake wa Kabir bana ko buƙatar abin hannunsa. Da misalin ƙarfe 1:30 muka isa Funtuwa, domin ba mu bar Kaduna da wuri ba. Baba Siraj ya ce, "Asiya, za mu bi gidan tawa amaryar ku gaisa kafin mu isa Malumfashi." Na ce to, sai Aliyu ya juyo ya ce min, "Baki cewa ya tambaye ni in na yarda sannan a kai ki ganin amaryar?" Na yi murmushi na ce, "Aliyu, ai da kai da kaya duka mallakar wuya ne." Suka tuntsire da dariya. Lokacin da muka isa unguwar su Jamila da ake kira Gangaren Ammani, a nan Siraj ya ja birki ya gyara fakin ɗin motarsa, ya aje ta cikin ƙarƙashin darbejiya inda wasu dattawa ke zaune. Wannan unguwa na da yawan yara ƙanana. Dattawan nan suka riƙa tsawata musu. Yayin nan ne Siraj ya ce, "Idan kin shiga ki nemi Jamila ki shaida mata tare muke." Na yi sallama kamar sau uku kafin a amsa mini saboda babban gida ne, wanda da alama yana ƙunshe da matan aure kamar huɗu da yawan 'ya'ya manya da ƙanana. Na sami matan gidan na gudanar da ayyukan tsakar gida. Masu girki na yi, masu wanki na gefen famfo suna yi. Ta ce min, "Eh, ke Zulaiha, raka ta ɗakin Jamila." Na samu Jamila zaune bisa gado tana yi wa wata 'yar ƙaramar yarinya kitso, wadda a bisa dukkan alamu ƙanwarta ce. Ta amshe ni a mutunce duk da dai bata san ni ba. Bayan mun gaisa ta kawo mini ruwan sha, sannan na shaida mata tare muke da Siraj. A nan fa ta dafa ƙirji tana ƙyalƙyata dariya, ta ce, "Ki bari don Allah, shi ne baki bani sani ba?" Nan take ta sanya ƙanwarta ta kawo min abinci, ita kuma ta nufi zaure inda ta buɗe ɗakin baƙi ta share shi, ta yi ta kaiwa da komowa tana shirya wa su Siraj abinci. Bayan da ta kintsa musu wurin zama, ta nemi su Siraj su shigo don su gaisa, kuma su sha ruwa su ci abinci. Ni kuma da na gama shan abinci sai na yi alwala na ba da farali, na ɗauki hodar Jamila na gyara fuskata, sannan na sake sabon wani ɗaurin kallabi. Na tsaya ina kallon hoton Jamila da Siraj wanda yake rataye a ɗakin. Da ganinsa na san lallai sun dace da juna saboda ita ma dai Jamila ba a barta a baya ba a fagen kyau. Sanɓaleliya ce jawur da ita kamar tsada, sai ɗan faɗin baki da leɓɓa sirara, yayin da idanuwanta masu girma amma sun ɗan shiga inda suka ƙara wa hancinta fice. Ina ta kallon hotonta ne ta yi sallama ta shigo ta ce, "Ki yi haƙuri na barki ke kaɗai, gashi ko hotuna ban baki kin yi kallo ba. Su Siraj kuma sun ce ki fito ku tafi." Na ce, "A'a, babu komai. Ba ni in kalla, ai ba sauri muke yi ba, iyakar mu Malumfashi." Bayan na gama kallon hotuna ta ce in zaɓi wanda nake da sha'awa. Na zaɓi kala huɗu, uku ita kaɗai yayin da ɗayan ita da Siraj. Ta bani jan baki da jan farce da gazar man shafawa, na yi godiya. Na ce ina fata ita ma za ta ziyarce ni wata ran. Ta ce insha Allah daga yau zumunci ya ƙullu. Ta yi min rakiya har gindin mota inda su Aliyu ke jira na. Sai Aliyu ya ce, "Jamila, Asiya ta yi miki bayanin kanta?" Ta yi murmushi ta ce, "Ai ba sai ka tona ta ba. Da ganin irin shigar da kuka yi, ai an san ka samu abokiyar rayuwa bana. Tun da na fito na ga yadda kake ta washe haƙora, ai na san kwanan zancen. Amma yadda kika yankan zan rama. Kin ɗauki bashi wannan karan." Yana dariya, ita kuma ta ce min, "Dan Allah Asiya, idan kin ji ina yi wa Aliyu tsiya ki yi shiru kawai. Baki san irin tsiyar da yake min ba, amma ke ya nake yi da ke." Na ce, "To Mama Jamila." Sai Siraj ya fashe da dariya ya ce, "Asiya, har kin yi saurin kiranta mama haka? Maimakon ki ce sai ta ragarwa angonki sannan za ki yarda ke ‘yarta ce?" Haka dai muka ɗan yi barkwanci na abota, sannan Aliyu ya fiddo da kuɗi ₦50 ya bata, ya ce kada ta sanya idon ganinsa gobe.
Sai dai Siraj saboda yanzu yana da gurin zuwa. Ta ce ni ma bana gayyar ka, ka bar ni da ango na mu saki. Ya ce oho dai, bani rako shi dai gobe. Da la'asar liƙis muka iso anguwarmu ta ƙofar fada a Malumfashi. Muna taka birki, ƙanina Yusuf yana shara. Ya sharo zaure har ya fito bisa baranda yana sharewa, sai ya ji tsayuwar mota jiyum. Ya yi sauri ya ɗago kai ya hango mu, nan take jefar da tsintsiya ya nufo mu yana faɗin, "Yaya Asiya, barka da sauka." Sannan ya gaida su Siraj. Sai Aliyu ya buɗe but ɗin mota ya fara fiddo kaya, aka ɗora wa Yusuf talabijin. Ni kuma na nemi in ɗauki akwatina, sai Aliyu ya ce, "Gafara na raguwa, ke za ki iya ɗaukar akwati?" Na sagala jakata na nufi cikin gida. Na tsaida Yusuf kan hanya na tambaye shi, "Yaya Abubakar na nan?" Ya ce a'a, ya tafi Zaria. Na ce ina fata ka share ɗakinsa. Ya ce eh, na share, baƙin za su ɗan huta ne? Na ce eh. Sai ya ce ba ki son ɗakina? Na ce a'a, naka ɗakin ba kujeru sai gado kawai. Shi kuma Abubakar yana da kujerun zama. Muka isa cikin gida, Zainab ta fara tsalle tana murna, ga yaya, ga yaya. A lokacin inna na kewaye, na runguma Zainab muna murnar ganin juna. Shi ko Yusuf yana aje talabijin ya ci gaba da jido sauran kaya. Sa'ilin nan ne inna ta fito, na ce inna, ta ce uwa ne. Sannu kin iso, yaya su inki? Na ce lafiya lau, tare muke da Baba Suraj. Bari in kai su ɗakin yaya Abubakar ko ruwa sun sha ko inna? Ta ce eh, ƙwarai kuwa. Ita kuwa Zainab haƙora sun ƙi rufuwa. Sai Yusuf ya fara shigowa da manyan kwalaye yana ajiyewa, ya ce inna, wallahi wannan kayan da Asiya ta sa anko suka yi da wani mutum cikin waɗanda suka kawo ta. Ko saurayinki ne Asiya? Sai na harare shi na ce ina ruwanka? Na yi sauri na dubi inna, sai na ga ta ɗaura fuska, sannan ta ce ke ni je ki ɗauko mini kwanon sha da murfi, ki ɗebi ruwa a tulu ki kai musu. Bari in yi sauri in dama musu fura Zainab ta kawo musu. Na ce to, na fito na ce musu su shigo daga ciki. Na aje ruwa, sai Siraj ya ce bari in riga ka shan ruwan tunda yanzu ni ne sirikinka. Sai Aliyu ya ce komi ka yi mini yanzu daidai ne, amma kada ka manta zan ɗau fansa wataran. Siraj ya ce ba dai karama ba sai dai ƙarami. Saboda haka duk wanda ya baka ya wasa ya kau tsakaninku. To ya kika ce Asiya? Na sunkuyar da kaina ƙasa. Na ce Baba Siraj, wannan maganar taku ce ta manya, ta fi ƙarfina. Ina murmushi. Sai na ga Zainab ta yi sallama da muryarta mai zaƙi, suka amsa mata. Ta aje kwanon fura sannan a cikin natsuwa ta gaishe su. Aliyu ya ce wannan Zainab ɗin da kike ban labari ce ko Asiya? Na ce eh, ita ce. Ya ce zo nan Zainab. Ta je wajensa ya riƙa yi mata wasa, ya ce gaskiya Siraj, duk yadda ka so baka taɓa samun daidai ba. Abin da nake nufi a nan shine abincin bariki baka haɗa shi da ƙauyukanmu. Ba za ka taɓa samun irin wannan furar a Kaduna ba. Siraj ya yi dariya ya ce kai dai santi za ka yi mana Aliyu. Sai na yi karab na ce a'a Baba Siraj, ba maganar santi, yana da gaskiya a nan. Masu furarmu nan ba su kaiwa inji, da kansu suke surfawa su daka garin a turmi da taɓarya. Amma matan Kaduna ba za su yi maka haka ba, sai dai injin. Saboda haka dole ta nan tafi garɗi. Siraj ya ce eh, lallai na yarda, don haka ma ban damu da shan fura ba a Kaduna. Sai Aliyu ya ce Zainab, ajinki nawa? Ta ce aji na huɗu a firamare. Ya ce baba na nan gidan? Ta ce tun da safe suka tafi Katsina shi da Malam Bawa gaida wani ɗan uwansu da aka yi wa tiyata, amma ya ce yau za su dawo. Muka ce Allah ya ba shi lafiya gaba ɗaya. Sannan Siraji ce Asiya, gara ki gaya wa yaya Aisha za mu shigo mu gaisa. Na shiga na shaida mata, ta shimfiɗa manyan tabarmi a falo. Su Siraj suka shigo ciki, Aliyu yana riƙe da hannun Zainab yana mai cike da jin kunya, baya ko iya ɗaga kansa sosai. Ita kuwa inna ta yi lulluɓi da gyalenta na atamfa. Ta zauna a kan dandamalin bakin ƙofa na ɗakinta, ta sunkuyar da kanta ƙasa kamar ta ce ƙasa ta buɗe in shigo saboda jin kunya. Ni kuma na shiga ɗakina ina sauraron abin da zai biyo baya. Bayan sun gama gaisawa, ta tambayi lafiyar gidan su mama. Su kuma suka yi mata jajen mara lafiya da baba ya je dubawa. Zuwa wani ɗan lokaci Siraj ya ce, Yaya Aisha, ga abokina Aliyu wanda ke son Asiya. Yana dariya sai ta ce kai Siraj, da shirme kake.
Wannan kuma ai tsakaninku da Hajiya Inki. Ni kuma me ya tsoma ni cikin wannan zance? Ya ce ai dama mun gama magana da ita, mun shaida miki ne kawai don karambani irin nawa. Ta ce gara da kace karambani. Da suka gama gaisawa suka yi sallama suka fito. Daga bisani suka aiko Yusuf in zo, na same su a zaure. Aliyu ya ce, Asiya, za ni gida in gaida su, sai da dare zan zo. Ko kin gaji? Na raɓe jikin bango na ce a'a. Sai Suraj ya ce wai yau gidanku za su yi mamakin ganin har za ka kwana 2 a Malumfashi. Aliyu ya ce wallahi kuwa zuwan kwana ɗaya ma na rabu da yi, agagin biyar da ta jawo ni nan, a nan fa ake yin ta, kaza ta jawo zakara. Suka fashe da dariya. Na raka su har gindin mota ina mai godiya a gare su. Na juyo zan shiga gida sai Hadiza ta leƙo ƙofar gidansu ta ƙwalla mini kira. Na rugo a guje muka rungume juna sannan muka ƙarasa cikin gidansu. Inna Hafsatu ta tarye ni da murna ta ce Asiya, me suke baki yarinya nan da nan kin canza kamanni? Hadiza ta ce wallahi baki ji yanda kike zabga ƙanshi ba kamar wadda ta fito daga ƙasar waje. Lokacin Zainab ta biyo ni ita ma ta ce eh yaya Asiya, wallahi kin yi ƙiba kin yi jawur, Kaduna daɗi ko? Na ce sosai ma kuwa ga ni'ima. Daga Inna Hafsatu har Hadiza zuwa Zainab haka suka dinga yi mini tambayoyi ina ba su amsa. Da ƙyar na samu muka keɓe a zaure da ni da Hadiza da ta zo yi mini rakiya. A nan na samu damar ba ta labarin Aliyu. Ta yi mamaki yanzu har na samu saurayin da ya ƙwace mini ke? Sanin halina akan samari na ce wallahi Hadiza, Aliyu ba kai kawai ya kwance mini ba, hatta zuciya babu wani notin da ya riƙe mini ita. Aliyu ya kwance mini ita tsaf, ni yanzu in ba Aliyu ba sai masai Hadiza. Muka ƙyalƙyace da dariya muka tafa na ce na rasa inda zan aje Aliyu a sararin zuciyata, ya riga duk ya mamaye mini gaɓoɓin jikina da ɗimbin so da ƙaunarsa. Hadiza ta sa hannu ta riƙe haɓar bakinta tana sauraro na tare da jinjina abin da nake gaya mata, sannan ta ce gaskiya Asiya, idan da a kwanakin baya ne kika gaya mini wannan maganar zan yi tar da ki, amma cikin halin da na shiga bayan tafiyarki da kwana 3 sai in ce babba gare ki. Kin san lokacin da zaki tafi Kaduna kin bar Inna Aisha za ta biki Katsina unguwar Galadanci. To Allah da ikonsa sai ta nemi da in raka ta. Da ni da Zainab muka kashe sati guda a Katsina. To ashe ni ma nawa rabon ke kira na a inda Allah ya haɗa ni da wani santalelen saurayi mai suna Muktar Kafin Soli. Muna tafiya da Zainab mun fito gidan su Hauwa Bello ƙawarmu. Sai ya sha gabanmu da mota ya matsa mini da sanya rage min hanya. Har dai na gaji na shiga ya kai mu Galadanci ya kuma ce zai dawo da yamma, na amince masa. Bayan ya yi zuwa kamar sau 3 wajena na tabbata yana sona na haƙiƙa, babu maganar yaudara, sai ma ba da kai bori ya hau. Kafin dai mu bar Katsina sai da Muktar ya kawo mahaifiyarsa suka gaisa da Inna Aisha. Yanzu halin da muke da Muktar ya zama ɗan lelen zuciyata. Ina ji da shi kamar raina. Yadda bani son in rasa raina haka bani son in rasa shi. Duk Asabar a nan Malumfashi muke shan yinin mu, sannan ya koma gida Katsina. Gobe ma insha Allah zai zo. Dama duk ya ƙosa ya ganki. Tunda na bashi labarin yadda muke da ku. Na nuna mata jin daɗina da al'amarinmu ya zo lokaci ɗaya haka. Ni wallahi Hadiza ban ƙi ba aman aure da Aliyu kafin in ci gaba da makaranta zuwa jami'a, saboda idan so yayi yawa ba abin da baya sawa. Ta ce kina da gaskiya Asiya, ni ma abin da na fi so kenan a ra'ayina. Amma wancan satin da ya zo ya fara yi wa Inna Hafsatu maganar kawo kayan zance. Sai ta ce a'a, komi a hankali za a yi shi, saboda sai yaya Aminu ya dawo za a yi maganar aurena. Na tambaya Hadiza aikinsa da shekarunsa, ta ce Asiya, yanzu shekarunsa 27, yana aiki a babban kamfanin nan na ƙarafa da ake kira Steel Rolling Katsina. Muna tsaye na ji an fara kiran sallar Magrib, na ce bari in je gida. An jima Aliyu zai zo, idan ya zo zan aiko a kira ki. Muka yi sallama muka nufi gida da ni da Zainab.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya a karatun littafin Allura Cikin Ruwa, sai mun haɗu a kashi na gaba, wato kashi na 10.